الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين. A yau kwanan wata 23 ga watan 6 shekara ta 1437 hijiriya, wanda shine ya dace da 1 ga watan 4 shekara ta 2016. Muna darasi na 59 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'il Muhammadiyya na Imamu At-Tirmizi. Muna kan babi na 53, babu ma ja a fi sinni Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo yake magana akan shekarun Annabi alaihi salatu wassalam, shekarun da Allah ya yanka masa a duniya, watanni da kwanaki da Allah ya zaba masa kafin ya ɗauke shi koma gare shi. Ana bayani ne akan shekarun Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba don komai ba sai don mu wa'astu, mu ga cewa idan har a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duniya ta yadda, mutum da aljan suka yadda da muhimmancin samuwarsa a rayuwa da amfanin daɗewansa a rayuwa, amma Allah ya zaɓa masa wannan 'yan shekaru da za mu faɗa wanda ba su kai sun kawo ba a iya lissafin mu ne a nan masu son mu daɗe a duniya. To wannan yana nuna cewa wajibi ne mu yi wa kanmu tanadi kafin Allah ya raba mu da duniya, watakila mu kai shekarun, watakila ba za mu kai ba. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya ɗauki ransa a daidai shekarun da shi kansa ya faɗa mafi rinjayen al'ummar sa a wannan shekarun ake ɗauke su. Ya ce a amaru ummati, shekarun al'ummata, mafi yawa yawan shekarun 'yan al'ummata, ma baina 60, daga tsakanin shekara 60 ne ila 70, zuwa shekara 70, da wannan ɗan range ɗin, ɗan wannan tsakani, a wannan lokacin ake ɗebe mutane suke tafiya. Kuma shi ma tsakanin 60 da 70 ɗin aka ɗauke shi, yana da shekara 63 Allah raba shi da duniya. Shikenan, haza wassalam. Mai littafin Imamu Tirmizi ya kawo wannan babi don ya mana bayanin irin hadisan da suka zo suke bayani akan adadin shekarun da Annabi alaihi salatu wassalam ya rayu. Wasu hadisan suna bayani akan ya rayu shekara 63, wasu hadisan kuma suna bayani akan ya rayu shekara 65. Amma dai za mu haƙaƙe zance mu fitar da riwaya da take tafi shahara, tafi inganta, cewa shekara nawa ya yi. Na'am, a matsayinsa na annabin mu da Allah ya turo shi gare mu, wajibi ne gare mu san shekarunsa, dan ba dan wani abu ba sai mu ga irin wato ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na alheri a cikin iya waɗannan ƙananan shekaru da ba su kai sun kawo ba. Hadisin farko a babin: qala haddathana Ahmad bin Mani' qala haddathana Rahu bin Ubada qala haddathana Zakariya bin Ishaq qala haddathana Amr bin Dinar an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala مكث النبي صلى الله عليه وسلم بمكة 10 سنة يوحى إليه، وبالمدينة 10، وتوفي وهو ابن 63. Wani hadisin ba Tirmizi kaɗai ruwaito shi, da Bukhari da Muslim duk sun ruwaito shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya zauna a Makka shekara 10 ana yi masa, a shekara 13 ana masa wahayi. Shekaru 13 ɗin nan bayan ya zama annabi duk wahayi ake masa.
Wa bil Madinati 10, shekara 10 kuma a Madina. 13 a Makka, 10 a Madina, 23. To daman kuma sai da ya cika shekara 40 cif cif Allah turo shi a matsayin annabi. Kaga ya zama nau kenan? 63. Shi yasa ya ce wa tuwfiya wa huwa ibnu 63, ya rasu yana da shekara 63. Allahu akbar. Malamai sun yi ta saɓani dangane da adadin shekarun da ya zauna a Makka a tsakanin aiko shi da kuma hijira da ya yi zuwa Madina. Zance mafi inganci, shekarun da ya yi a Makka kafin ya yi hijira shekara 13 ana masa wahayi, a Madina kuma shekara 10. To shine zai baka cikakken lissafi. Wa tuwfiya wa huwa ibn 63. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن أبي إسحاق عن عامر بن سعد عن جابر عن معاوية رضي الله عنه أنه سمعه يخطب قال مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 63 وأبو بكر وعمر وأنا ابن 63. وانا حديث Abi Ishaq shi ya rawaito daga Amir ibn Sa'ad daga Jarir ne ma ko an Muawiya, daga Muawiya ya ce ya ji shi yana faɗa yana huɗuba cewa annabi ya rasu yana da shekara 63, Abubakar ma ya rasu yana da shekara 63, Sayyidina Umar ma ya rasu yana da shekara 63. Muawiya ya ce ni ma ina da shekara 63. Ma'ana a lokacin yana wannan bayanin ya ce ni ma shekaru na 63. Mun samu ƙarin fa'ida cewa ashe ba annabi kaɗai Allah ya ware masa 63 nan ba, waɗannan manya-manyan abokanansa su ma abinda Allah ya zaɓa musu kenan shekara 63 uku. Abubakar 63, Umar ma 63. Akwai wasu ma ɗin da Allah ya ba wannan da tabi'ai da tabi'a tabi'ina shekara 63. Su ne iya shekarun da Allah ya zaɓa annabi alaihi salatu wassalam ya rayu a duniya. Allahu akbar. Haka shi ma Muawiya lokacin da yake wannan hudubar shekara 63 ne. Me yasa Muawiya ya faɗi wannan? Malamai suka ce ya ce shi ma lokacin yana fatan ina ma da Allah ya ɗauke shi a wannan, shi ma ya tafi yana da 63 ɗin. Amma abin mamaki akar makalla Muawiya sai da ya daɗe a duniya, sai da ya kai shekara 80. Ya yi huduban yana faɗa wa ana ibnu 63, ni ma ɗan shekara 63 ne, wala Allah Allah ya ɗauki raina a wannan shekarar, ina fatan ni ma an samu wannan rabo. Ba wai dan wani abu, a shi ma a sa shi a lissafin layin wanda Allah ya ba su shekaru na rayuwa irin na annabi. Amma Allah bai bashin ba sai da ya kai shekara 80, saboda wata manufa ta daban da Ubangiji yake da shi akan rayuwar Muawiya, kuma ta yi albarka, ya amfana da al'umma. قال حدثنا حسين بن مهدي البصري قال حدثنا عبد الرزاق عن ابن جريج عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم مات وهو ابن 63 سنة. Ga wata riwayar ta Bukhari da Muslim kuma du Aisha take gaya mana lallai fa annabi alaihi salatu wassalam ya rasu ya bar duniya yana da shekara 63. Wannan tana ƙarfafa riwayar Muawiya, tana kuma ƙarfafa riwayar Abdullahi dan Abbas a iyakance adadin shekarun da annabi ya samu. قال حدثنا أحمد بن منيع ويعقوب بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا إسماعيل بن علية عن خالد الحذاء عن قال أنبأنا عمار مولى بني هاشم قال سمعت ابن عباس يقول توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 65. Ga wata riwayar kuma daga ainihin wato Ammar maula bani Hashim ya ce ya ji Abdullahi dan Abbas yana faɗa. Riwayar Abdullahi dan Abbas cewa annabi ya rasu yana da shekara ainihin wato 65. Ita wannan riwayar Muslim ne ya ruwaito ta kadai banda Bukhari. Shine can magana da na gaya mana, akwai riwaya da ta ce yana shekara 65. Riwayar Abdullahi dan Abbas wadda ta saba wa riwayarsa ta farko. To riwayar da za a dogara da za a tafi akan ta wadda ta tabbata a wajen malaman ilimi, ita ma nan ta tabbata, sai dai wanda ta fi shahara kamar yadda malamai suka faɗa shine annabi ya rasu yana shekara 60 da nawa da uku. Wannan riwayar da ta zo ta saba wa abin da shi Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ana yi mata tawili ne, ba wai yana nufin 65 ɗin cif cif ba, a'a 63 ne. Wani lokacin mutum yakan faɗi shekarunsa sai dan ƙara shekara 2 ko ya rage shekara 2. Da Allah wani shekarun ka nawa ne? A ai yanzu ai zan kai 40, amma in za a bi diddigi dalla dalla sai kaga 38 ne. Wane yanzu shekarun wane ko za su kai nawa? To wane nan fa gaskiya zai kai wajen 35 yanzu. Idan an bincika sai a ga ai watakila ya kai ma 37. Kun fahimta? To irin wannan shine yasa aka samu bambancin riwaya da wannan da wanda duk za mu zo mu karanta daga baya ma. Ba wai ana nufin wai an yi magana biyu ba ne. Wani lokacin mutum kawai za a tambaye shi kawai sai saki magana ya faɗe ta, amma inda za a zo lissafi dalla dalla sai ga akwai ragi ko ƙari. قال حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن أبان قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن الحسن عن دغفل ابن حنظلة، دغفل ابن حنظلة أن النبي صلى الله عليه وسلم قبض وهو ابن 65. شما wannan riwayar ta Daghfal ibn Hanzala tana goyon bayan waccan riwaya ta Abdullahi dan Abbas, sai a dora ta akan jawabin da muka faɗa. Tirmidhi Allah masa rahama yace wa Daghfalu la na'rifu lahu sama'an min an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan. Tirmidhi yake cewa shi wannan bawan Allah Daghfal ba mu da riwaya da muka tabbatar ya ji daga annabi, da dai yana nan a matsayinsa na mutum rayayye a zamanin annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan da ya saba riwayoyin da suka gabata cikin wato a riwayoyin da muka faɗa na shekarar 63. Sannan da ƙarshe Tirmidhi Allah masa rahama ya kawo wata magana da wato tabbatar da kasancewa Daghfal sahabi ne, akwai ɗan bincike a kai, an gane ko? Yawwa, ba abin da ya tabbatar an jiyo cewa ya ji riwaya daga annabi. قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك بن أنس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك أنه سمعه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الأمحق ولا بالآدم ولا بالجعد القطط ولا بالسبط. بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة، فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين، وتوفاه الله على رأس 60 سنة، وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك نحوه. Wannan hadisin makamancinsa ya gabata ko irinsa ya gabata a tun farkon littafin, an gane ko? Mai littafin Imamu Tirmizi ya maimaita shi ne saboda wannan kalma ta ƙarshe, wa tawaffahu Allahu ala ra'si 60 sana.
Allah ya ɗauki nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da shekaru 60. To ya ce shekaru 60 a nan, wato ya zubar da sauran shekaru biyun ke ukun kenan. Kamar yadda na gaya muku, mutum yana da shekara kaza akan iya ambata a zubar da wasu, amma an zo dogon lissafi dalla dalla za a iya samu akwai ɗan ƙari ma sauransu. Babanka ma zai iya ce ai wannan yaron nan yanzu ba zai kai shekara 23, amma mahaifiyarsa za ta mahaifiyarka za ta iya ce a Alhaji, ai yaron nan yanzu ya kai shekara 25. Kun fahimce ni? Ana suke cewa manzo Allah sallama laysa bi tawil ba'in, yana bayani akan sifar annabi ta halitta, ba mutum ne mai tsawo can ba, shine at-tawilul ba'in, mai tsawon da ya wuce a sauran tsawon mutane, ta yadda in ka gan shi a cikin mutane dole sai ka gane shi da tsawonsa. A'a, ba dogo ne can ba, ba a cewa annabi ai dogon mutum ne, ba a faɗin haka. Wala bil qasir, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba gajeren mutum ne ta yadda in ka gan shi ka cika amma wannan ba Allah gajere ne ba, a ba haka yake ba. Wala bil abyadil amhaqi, sannan manzo Allah ba mutum ne wanda yake fari wanda yake babu ja a cikinsa ba. Ka san akwai fari, kaga mutum fari fat, akwai ko kuma fari da za ga akwai ratsin jaja-jaja a cikin farin shi. To shi haka yake annabi sallallahu alaihi wasallam. Amhaq, fari wanda babu ja a ciki, to annabi ba haka yake ba. Al abyadul amhaqi. Wala bil adam, wala bil adam, kuma annabi ba mutum ne kamar baki ba haka. Kan fassara adam baki, ba wai baki wuluk ba, haka dai mutum normal haka dan chocolate kala. A'a, annabi fari ne kal kuma da ja a cikin farin nasa. Fuskarsa za ga kamar akwai dan wato jini jini haka dai, alamar dai fari sosai mai ban sha'awa ƙwarai da gaske. Adam shi kuma asmar. Me yasa aka ce da Adam, aka sa annabi Adam Adam? Aka ce shi annabi Adam alaihi salatu wassalam da Allah ya zo halittarsa, saboda shine wato Abul bashari, duk wata halitta ta dan adam yana da tushe da annabi Adam. Da Allah ya zo halittarsa sai ya masa wata irin halittar da kowa zai resembling din shi. Yanzu mu ɗin nan muna da wata kama da annabi Adam, Bature yana da kama da annabi Adam, Balarabe yana da kama da annabi Adam, bakin mutum irin duk wani launi da ka sani, da Allah ya zo sai ya halicce shi akan duk wani launi da ɗan adam ka iya rayuwa da shi, saboda shi shine ta tushensa ne kowa ma ya fito. To shine ake ce da shi Adam. Kenan ba a ware wani launi guda ɗaya aka ce shi sifar annabi Adam ya karkata zuwa ga wannan launin shi kaɗai ba, ba a yi ba. Ma'ana shi kowa nasa ne, launin kowa yana iya shigansa, shi yasa aka ce da shi Adam. Wala bil ja'dil qatati, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato bayi da gashi, murɗaɗɗen gashi kuma mai tauri, shine alja'ad alqatati, murɗaɗɗen gashi mai tauri irin namu ni da kai in muka sa kum sai mun rufe ido kafin mu fusge shi. Annabi ba haka ba ne, shi da hannu ma yana iya taje kan, yana iya zira yatsunsa, in ya ja shikenan ya tashe shi. Alja'ad alqatit, akwai kasan mutane mu din mu a cikin mu kala kala ne, akwai wanda za ga gashinsa a murɗe a murɗe a murɗe a murɗe a murɗe. To annabi gashinsa ba haka yake ba. Wala bis sabti, ba kuma irin dogon gashin ne da shi ba. Ina irin gashi wanda yake kamar gashin doki, kamar yanzu gashin tinkiya, kaga ya miƙe ki, ko gashin da yake wuyan doki kaga yana saukowa. To gashin annabi ba haka yake ba, ba murɗaɗɗe ba ne, ba kuma can miƙaƙƙe ba. Kenan yana ɗan naɗe kaɗan, amma naɗin ba ƙananan naɗi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Duk mun yi wannan bayani a karatun baya, sai dai in an manta. Ba asahu Allahu ala ra'si 40 sana. Yawwa, Allah ya tashe shi a bisa, wato ya aiko shi a matsayin annabi yana shekara 40. Yace kuma Fa aqama bi Makkah 10 sinin, ya tsaya a Makka yana wa'azi, ana mai wahayi shekara 10. To nan ma kaga ya dan zubar da ukun ko yawwa. Wa bil Madinati 10 sinin, a Madina kuma 10. Wa tawaffahu Allah ala ra'si 60 sana, Allah ya ɗauki ransa akan shekara 60. Wa laysa fi rasihi wa lihiyatihi, shi ma nan shekara 60 bai lura da shekaru ukun saman ba. Babu a kansa, kaji, babu a kansa da gemunsa 20 sha'aratan bayda, babu furfura ƙwaya 20 har ya bar duniya. Ka hada da Allahu akbar, ka hada da kansa da gemunsa, in za ka irga furfura annabi ba ta kai ƙwaya 20 ba. Kaga yana cikin mai ɗinsa kenan, da ƙarfinsa da lafiyarsa malam. Ba wai ya tsufa ne can tukub ya gaji Allah ya ɗauki ran shi ba. Shi sa yanzu babin da za mu karanta babu wafatin nabi, mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ta girgiza mutane oba, an girgiza matuƙa, saboda ba su tsammanin ta a lokacin, suna ganin kamar annabi Allah zai bashi shekaru masu tarin yawa, amma ina haka dai Allah ya zaɓa, wato iya wannan shekarun duk shi ya zaɓa masa. Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa. Babi na 54, babu ma ja'a fi wafati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To littafi ya zo ƙarshe kenan, ko ba haka ba ne? An fara gangarawa tunda an rufe da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saura kirs. Imamu Tirmidhi shine littafin ya kawo shi yana bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? To yayi duk bayanai da ya shafi halayensa da ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya rufe da mutuwar shi. Yayin da mai littafi ya kammala bayanin shama'il, halaye da tada da ɗabi'u, sai kuma ya kawo mana bayani akan wani abu mai tashin hankali, al-khatbul jasim wal mufaja'atul azima, wani abin da yake unexpected, mai girma, musiba, tashin hankali wanda Allah ya jarrabi mutane da ita, shine wafatin annabi alaihi salatu wassalam. Malamai suka ce duk wata musiba ta biyo bayan mutuwar annabi. Kwarai kuwa, wafatun nabi sallallahu alaihi wasallama a'zamul masa'ibi wa akbaruha. Mutuwar annabi alaihi salatu wassalam shine mafi girman masifa kuma wato wanda ke girgiza zuciya. Zukatan sahabbai da rayukan sahabbai da Allah ya girmama su da abokantakan annabi alaihi salatu wassalam da kasancewa tare da shi da sauraron hadisansa da ayoyin da yake fassara musu, waɗannan zukata sun raurawa, sun girgiza, har sai da wasu daga cikinsu ma suka yi shakka, kai, anya gaskiya ne annabi ya yi wafati? Saboda idan an kama abin da ya tayar maka da hankali sai ga kamar ba haka ba ne. Shi sa Sayyidina Umar iya daga cikin manya-manyan sahabbai na farko waɗanda lokacin da aka ba da ma labarin mutuwa annabi ma bai yadda ba. Yace man qala inna nabi sallallahu alaihi wasallam qad mata darabtuhu bisayfi, duk wanda ya ce annabi yayi wafati sai na sare wuyansa da takwabi. In gaya maka, saboda tsabar Umar ya ɗimauce. Kuma wannan yake nuna mana tsananin ƙaunar da Umar yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ya ce annabi yayi wafati to lalle sai na sare wuyansa da takwabi, kuma yayi wafatin. Subhanallah. Har sai da sayyidina Abubakar ya zo ya tarar da sahabbai, Umar ya hau mambari na annabi yana ta faɗa, zo a ce mana annabi ya rasu. Duk wanda na ji ya ƙara faɗan maganar nan, kwanansa ya ƙare shi ba. Hai, ya shiga damuwa.
Sai da Abubakar ya tarar da shi yana wannan, shi ya ji labari baya nan annabi ya rasu, yana wani gidansa a Sulh. Ya wuce ya shiga ɗakin annabi, ɗakin yarsa kenan, ya buɗe mayafin da aka lullufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sumbance shi, ya ce tufta hayyan wa maitan ya Rasulallah, ce ƙanshi kake yi, kana raye kuma haka ka bar duniya. Ya kuma ji abin da Sayyidina Umar yake gaya wa mutane. An shiga damuwa, sahabbai an kifa kai, wasu sun ma rasa me yake musu daɗi. Anas ɗan Malik yake cewa garin yayi duhu, aka kasa gane me. Da yawa jikin sahabbai ba su yarda da magana ba saboda ba tsammani. Sayyidina Abubakar a matsayinsa na dattijo, Allah ya bashi ya masa ilhama, shi zai kuɓutar da mutane daga wannan matsala. Ya tashi ya je tarar da Umar yana faɗin waɗannan maganganu, kuma kowa sahabbai ya yi shiru, ba wanda ya tanka masa. Ya wasa huɗuba mai girman gaske da ta dalilin wannan huɗuba ɗin Allah ya tabbatar da zukatan muminai, ya ba su basira, suka fahimci cewa lalle mutuwan nan ta tabbata. Ya gode wa Allah shi Abubakar, ya yaba Allah, yake cewa ya ku mutane, man kana ya abudullah, man kana ya abudu Muhammadan, to fa inna Muhammadan qad mata. Duk wanda Muhammad yake yi wa bauta, to yau muna shaida muku cewa annabi ya wafati ya rasu. Rayuwar manzon Allah ta kare karkab. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda kuma Allah yake bautawa, to lalle Allah kam rayayye ne baya mutuwa. Yace ku tuna da ayan nan da Allah yake faɗa a cikin Zumar, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Daman Allah ya gaya manzon Allah cewa lalle kai fa za ka yi wafati, kai mai mutuwa ne. Shi annabi ya sani. Wa innahum mayyitun, kuma mutane kowa sai ya mutu. Idan har annabi ya mutu, to wallahi ba wanda zai tabbata a duniya. Law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya tana dawama dan wani mutum guda ɗaya, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, da shi za a bar wa duniyar. To amma shi ma ba a bar masa ba, tunda ku annabi ya tafi, wallahi sai kowa ya tafi. Dan babu wanda rayuwarsa take da amfani, ya zauna a duniya yake da amfani, Allah yake son rayuwarsa, al'umma suke son rayuwarsa, kasancewarsa a cikin al'umma yana da matuƙar muhimmanci irin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Amma Allah ya ware masa yin waɗannan shekaru 63 kawai, bai ba shi shekara kaza ba. Alhali akwai al'ummomin da suka gabata, annabawan da suka gabata suna da shekara ɗaruruka. Akwai wanda ya ku shekara 1000 ga annabi Nuhu, alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 ba shekara 50. Annabi ne kuma manzo Allah ya fi shi daraja da ɗaukaka. Shekararsa 1000 ba shekara 50, shekara 950 Allah ya ba wa annabi Nuhu. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama shi ko ɗarin ma ba a bashi ba, wancan kuma an bashi 950. An yi al'ummomin da suke rayuwa shekaru 1000, a rayu a rayu a rayu a ta yi haka, Allah ya tsare su. Mu ko iya girman jikinmu da yanayin gangan jikin ma a nan aka ajiye shi. Duk wanda ya kai shekara 100 ma sai ga baya amfanuwa sosai, baya amfanuwa sosai, ya zama nauyi, ya zama matsala. Kana tsallakawa wannan 70 kaza din sai ka ga sai a ce ya gaji. Su ko gangan jikinsu waɗancan masu shekarun Allah ya ba su mai daɗewa ne, mai daɗewa ne. Ina Abubakar ya jawo wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Manzon Allah bai kasance ba a cikin ku face manzo ne wadda wasu annabawan sun gabace shi, kafin shi wasu sun zo sun rayu sun tafi, shi ma zuwa ya tarar da wasu sun tafi. Wannan duniyar da ka zo, kafin ka zo ta wasu sun rayu, sun gama lokacin sun tafi, kai ma kuma sai ka tafi. Ba wanda ya kai annabawa amfani. Manzo Allah ya zo shi ma ya yi rayuwarsa, ya tarar da wasu sun wuce shi, sun tafi, suna kwance a kabaruka, suna kwance a cikin rami, suna jiran tashin alkiyama. Allah ya kawo shi ya zamaninsa, ya ɗauke shi ya tafi da shi. Fa in mata, yanzu in annabi ya yi fati, ya ku bayin Allah, idan manzo Allah ya fati au qutil, ko aka kashe shi, zai iya yiwa ma ya je yaki a kashe shi. In qalabtum ala aqabikum, sai ku juya baya ku koma kafirci. Mutuwa annabi sai ta sa ku daina bautawa Allah. Wannan shine ya dace da abin da Abubakar ya faɗa, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wanda ya kasance Muhammad yake bauta, to Muhammad ya yi wafati. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Wanda kuma Allah yake bautawa, to lalle Allah rayayye ne baya mutuwa. Ko annabi yana nan ko baya nan, za a bautawa Allah. Wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Duk wanda ya juya baya ba zai cuci Allah da komai ba. Dan ka ki ka yi wa Allah bauta, ba za ka cuce shi da komai ba, ba ka isa ka cuci Allah ba. Kuma bautarka ba ta isa ta ƙara Allah komai ba. Sallar da kake yi da azumin da kake yi, kar ka ɗauka kana ƙara Allah wani matsayi ne, kanka kake ƙarawa. Yasa ko kai sallah ko kar kai sallah, ko kai azumi ko kar kai azumi, ko ka zama na kirki ko kar ka zama na kirki, kar ka taba tsammanin za ka yi wa Allah wani abu ne na ƙari ko ka rage shi. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Inna atadna lizzalimina naran. Allah ya ce mu ne mun tanadar wa azzalimai dai wuta, wanda suka bi mu su samu aljanna, wanda kuma ba su bi mu ba su samu wuta. Shine kawai sirrin rayuwar, in ka fahimce ta ka huta. Ka kyautata, ka zama mutumin kirki a rayuwar, ka samu rahamar Allah. Ka munanta, ka musguna, ka kauce wa abin da Allah ya faɗa, ka samu matsala. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. Babu wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah, kuma wani abu ne da Allah ya rubuta masa ajali, yana da lokaci. In ka ga ka ci gaba da rayuwa, Allah ne ya rubuta ma. In baka ci gaba da rayuwa ba, Allah ne ya rubuta maka. Lafiyar ka ba ita ke nuna zaka daɗe ba, kuma ciwo ba shi ke nuna cewa zaka mutu ba. Ba wanda zai mutu sai da sanin Allah. Kitaban mu'ajjala, wani abu ne wanda yake da lokaci sananne. Nawa nawa ne cikin annabawa da aka kakkashe su, sun zo sun yi rayuwa, su kashe su ma aka yi. Akwai annabawan da yanka su aka yi. Suna da mabiya, suna da jama'a, suna da mutane, amma jama'a su da mabiyansu da mutanensu bai hana su mutu ba. Rarrashin ku ake. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, ko a wata qira'ar wa ka'ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuna kasirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu. Allahumma as-sabirin. Allah ya faɗa nawa annabawa nawa suna nan da yawa da aka je aka kakkashe su, suka yi yaƙi aka kashe su. Rayuwa fa tana da yawa, an daɗe ana yi. Mu yanzu mu ne na ƙarshen. A ga annabi tare da shi akwai ribbiya. In an ce ribbiya, ribbiyun, ribbiya a Hausa wato akwai dubun dubata, kamar ka ce miliyoyi, irin abin da yara suke cewa malala gashin tinkiya. Jama'a. Amma wahanu lima asabahum, abin da ya same su na kashe annabinsu da aka yi, Bai sa suka yi rauni akan addininsu ba. Wai dan annabin baya tare da su, ba su daina bautawa Allah ba, ba su zamanto gajiyayyu ba, ba su kasa ba. Ma da'ufu wa mastakanu. Allah yana tare da masu haƙuri. So ku yi haƙuri da wafatin annabi, ku yi haƙuri da barin duniyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Waɗannan ayoyi sayyidina Abubakar ya ta karanta malam kawai ba sai gaba ɗaya Madina malam aka ta karanta ayoyin nan. Duk sahabi wato saboda suna cikin damuwa da tashin hankali suka kasa sanin me za su yi su ba wa kansa haƙuri akan mutuwa annabi alaihi salatu wasalam. Wallahi malam kawai sai dai kaga wannan ya haɗu da wannan, sai ka ji ana wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Kalmar da suke wa kansu ta'aziyya kenan. Ma'ana ina gaya maka Allah ya faɗa, ai daman Muhammadu akwai annabawan da manzannin da suka wuce kafin shi. Afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Akai ta karanta da wannan ya haɗu da wannan, ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ma'ana yana cewa annabi yayi wafati, sai dai mu yi haƙuri. Khalat min qabli rusul. Afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Shine sayyidina Abubakar ya gaya musu wannan. Sai Umar yake cewa lokacin da sayyidina Abubakar yake karanta wannan aya, sai Umar yake cewa yanzu daman a cikin Alkur'ani akwai wannan ayar? Umar fa ya shiga damuwa. Ya ce wallahi lokacin da Abubakar ya karanta sai na ji kamar a lokacin Allah ya saukar da ita. Wato wannan yana nuna mana irin damuwar da sahabbai suka shiga akan barin rabuwa da annabi. Abin da suka san shi ya haddace ayar, amma wallahi sai mutum ya manta. In bala'i ya zo akan makalla, abin da ka san shi wallahi ya manta shi. Wallahi idan masifa ta zo maka ɗanka, wallahi tallahi za ga ɗanka sai ka zo kana kai yaron nan, saboda kana cikin damuwa wallahi ka manta shi malam. Ka rabu da tashi hankali. Shi sa aka cin mana duk wani bala'i ya biyo bayan mutuwar annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce wallahi ma sha'artu anna fi kitabillah, wallahi ban san cewa wannan ayatin a cikin littafin Allah ba. Ya ce sai da ji sai na Abubakar ya karanta wannan ayar. A riwaya aka ce wa ma yusma basharun illa yatluha, babu wani mutum a Madina face kawai sai dai aje yana ta karanta wannan aya din a wannan lokacin. Sai daga baya mutane suka dawo hayyacinsu, suka san haƙiƙa, suka gane cewa lallai Allah ya jarrabe su ƙwarai, Allah ya jarrabe su da mutuwar jagoransu. A'zamu musab wa akbar. Allahu akbar. قال حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث وقتيبة بن سعيد وغير واحد قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أنس بن مالك قال آخر نظرة نظرتها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كشف الستارة يوم الاثنين، فنظرت إلى وجهه كأنه ورقة مصحف والناس خلف أبي بكر، فأشار إلى الناس أن اثبتوا، وأبو بكر يؤمهم وألقى السجف، وتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم من آخر ذلك اليوم. Anas ɗan Malik yake ba da labari cewa ganin ƙarshe da na yi wa annabi, ganin ƙarshe da na yi wa annabi, sai gani na gano shi lokacin ba da lafiya wata ranar Litinin. Kashafa sitarata, sai na ga ya ɗan ɗage labule haka, ya ɗage labule, mutane suna cikin masallaci a lokacin, saboda ciwon ya yi tsanani, sallah ma baya iya fita, baya iya fitowa, yana gida. Sai da ta kai ga sallah wallahi sai an kamo shi, a riƙe kafaɗarsa nan gurin, a riƙe kafaɗarsa nan, a jawo shi, kafarsa tana jan ƙasa, kafar ma i riƙe ta ma baya iya riƙe ta saboda zazzaɓi mai tsanani. Kowa ya ce kai, Annabi baya ba lafiya, sallar ma baya iya ja, sai Abubakar yana gani, sai dai sai na Abubakar shi zai wuce wa mutane sallah. Amma saboda kwaɗayin yayi sallar, saboda kwaɗayin yayi sallar, wallahi haka yake fitowa ana jaye da shi, kafa suna jan ƙasa, a zo a dire shi a bayan wato sayyidina Abubakar. Ya ce ganin ƙarshe da na masa, fa nazartu ila wajhihi, kawai sai na kalli fuskar Annabi alaihi salatu wassalam, ka annahu waraqatu mushafin, kai ka ce takarda Alqur'ani ne saboda kyalkyali, fuskarsa tana kyalkyali da annuri, ashe kyalkyalin na ƙarshe ne. Ya ce a lokacin wannan su khalfa Abi Bakarin, mutane suna bayan sai na Abubakar. Mutane, Annabi ya ga mutane hankalinsu ya tashi, sai ya nuna musu da hannu haka, ba zai iya magana ba, yana nuna musu haka, usbutu, ku yi haƙuri, ku tabbata, ku zauna, ku yi haƙuri. Wa Abubakar ne ummuhu, a lokacin sayyidina Abubakar ne yake musulmanci. Wa alqasajba, kawai sai Annabi ya saki labulan. Ya ce yana sakin wannan labulan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala yi masa rasuwa a wannan rana. Allah masa rasuwa a wannan riwayar Bukhari da Muslim. Shi na wani abun ya faru da asuba ne, ya faru da asuba. Kafin Allah ya ɗauke shi sai da Allah ya sa ya ido biyu daga sahabbansa, ya ɗage labule, ya kalle su, ya kalle su, ya ga suna cikin damuwa, ya ce ku yi haƙuri. Ana ce wallahi a ranar ya rasu. Ya zo a riwaya Annabi a lokacin walhayar su, an yi asuba, gari ya waye, rana ta fito haka, irin kamar ka ce irin ko ƙarfe 10 ko ƙarfe 11 a irin wannan lokacin ranar Litinin da safe, kawai sai aka ji labari marar daɗi a karam kallon. Asubahin ranar da manzon Allah ya wafati, Abubakar ne ya musulmanci. Lokacin rashin lafiya ya yi mai tsanani da bare iya fitowa ba. Ya leƙa ya ga sahabban malam suna cikin sahu, Allahu akbar. Abin da ya karantar da su ya tafi ya bar su, ya ce sallar nan gashi nan suna nan suna ta yi, suna sahu a jere. Ya gan su masu kankan da kai, sun nuna gajiya su ga Ubangiji, ana ruku'i ana sujjada, suna jin tsoron Allah, suna jin tsoron ukubar Ubangiji. Wata riwaya aka ce malam da ya buɗe labulan nan ya ga sahabban nan, kawai yana cikin ciwon fa, saboda tsabar farin cikin ya ga suna ibada sai ya murmushi. Wannan shine murmushin ƙarshe da Annabi a rayuwarsa, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Ya ce ta summa tabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahikan. Annabi saboda tsabar farin ciki da jin daɗi kawai sai aga yana murmushi. Jin daɗin ya dasa alheri zai tafi ya bashi, kuma ana ci gaba da shi, kuma ya bar halifa Abubakar. Sallar daman dan Allah ake yi, to Abubakar ya wuce yana yi wa mutane sallah. Haka rayuwa take, in wani ya tafi sai a sa wani ya yi, shikenan. Anas ya kalle shi, kallon da ya masa shi ma ya ce gani ne na ban al'ajabi. Sai gashi Annabi ya sake wannan labule, shikenan. Kuma ashe ƙarshen ganin da zai wa sahabban kenan, da kuma ƙarshen ganin da za su yi masa. A lokacin yana cikin ɗakin na Aisha. Ba a tsaye da sallah don Annabi ya bar duniya ba, ba a tsaye da sallah ba. Kai bar ma daga ƙarshe abin da aka samu Annabi ya ruwaito, Annabi yana yawan faɗa abin da ya taiwa mutane wasiya, ila as-sala as-sala, ittaqullaha fi ma malakat aymanukum. Yace jama'a kula da sallah, sallah wannan sallah guda biyar din da ake zuwa masallaci ana yin khams salawat. Abu na ƙarshe da Annabi ya ce maimaita mutane da as-sala.
Was-sala. Duk mutum musulmi mai hankali da ya san me yake yi baya sakaci da sallah jama'a. Wallahi ya kamata ka tausaya wa kanka idan kaga kana da sakaci da sallah. Ka tausaya wa kanka, kar ka bari ka mutu ka je wajen Ubangiji wannan sallah biyar din kana da matsala da su. As-sala as-sala ma malakat aymanukum, ya ce da kuma abin da daman ku ta mallaka, matan ku da suke ƙarƙashin ku, kula da hakkin su, kar ku zalunce su. Iyalanku, bayinku, yaran gidanku, waɗannan wanda suke zaune da ku, ku kula da hakkinsu. Ya ta maimaitawa game da riwaya ta zo cikin Musnad Imam Ahmad. Kaga kenan wannan yana nuna muhimmancin sallah, kuma da mun ita ya tafi ya bar su suna yi. Ina so ku fahimci wani abu. Ganin ƙarshe da annabi ya yi wa sahabbansa a tare, ya gansu ne suna sallah. Ganin ƙarshe da musu, ya gansu suna sallah. Kuma abu na ƙarshe da ya faɗa ya ce a kula da shi a mai da hankali shine mai sallah. Wanda duk wanda kaga Allah ya zaɓe shi yana kula da sallah malam, to kai ka taya shi murna, ka taya shi murna. Wasu Allah ya girmama su malam sun mutu suna sallah, ce yana sallah, yana cikin ruku'i ko yana cikin sujada malam ya mutu, ko yana zaman tayya. Allah kar ka jarabe mu da abin da zai samu mu sakaci da wannan sallah, ko mu ji ta tayi mana wahala ko ta yi mana nauyi. Allah kada ka jarabe mu da wannan. Allah ka ƙara mana ƙarfin gwiwa da karsashi don mu riƙe wannan sallah ɗin. Riwayoyi da yawa sun zo annabi cewa ya ce a kula da sallah, a kula da sallah, a kula da sallah. Idan mu makanati salati fil islam kenan. Allahu akbar. A riwaya aka ce lokacin da sahabbai suka ga annabi ya ɗan yi murmushin nan, saboda abin da suke so ya samu lafiya, murmushin da ya yi ɗin nan sai ya ɗauke su cewa a insha Allah ma ashe ma zai daɗe har ma zai zo ya musu malimanci. Su suna tsammanin wannan sallah asubahin ma tunda suka yana murmushi to ma zai taso ma shi zai musu limancin, ashe murmushin ƙarshe ne. Sakin labulan nan da zai yi kamar suna tsammanin zai zo ne, amma ina lokacin da rana ta fito kawai malam sai gashi mutane sun samu wani labari, labarin da ba shi da daɗi. Allah ya tabbatar da faɗinsa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kowa ya rude, har matan gidansa da 'ya'yan gidan ga kowa ana cikin damuwa. Abubakar shi ma yana firgice haka ya zo ne tarar da mutane a masallaci, bai kula kowa ba, ya wuce ya shiga ɗakin annabi, ya tarar da manzo Allah a kwance a kan shimfiɗa a lulluɓe. Ya ce yanzu wannan manzo Allah ne a kwance ba rai? Ka ji fa kai, manzo Allah ne a kwance ba rai? Ya rasa me zai yi, ya buɗe, wallahi malam sai dai ya gan shi kawai a kwance ba numfashi. Al'ajabi. Ya sumbanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakanin goshinsa da hancinsa, wannan kwarmin nan a nan ya sumbanci annabi, ya mayar da mayafin ya lulluɓe. Wannan shine dalilin sa malamai suka ce duk mutumin da ya mutu to a ɗauko mayafi a lulluɓa masa, kada a bar gawansa haka a buɗe babu girmamawa, a ɗauko wani abu a lullufe shi, ko ma babu tsumma ma, ko tabarma a ɗora masa, in ma babu a nemi ganye ma, kai ko wani kwali ko wani bandar, ba a so gagawa a batta abu da ana kallanta, kuma ko da ba ta musulmi bace ba. Dan adam kenan aka makalla, ga kana magana, ga kana tafiya, ga kana kaza, ga kana kaza, za a zo lokacin da ba abin da yake motsi a jikinka, an gama. قال حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا سليم ابن أخضر عن ابن عون عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت مستندة النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدري. Nana Aisha tace ni nake jingina da na jinginar da manzon Allah, shine mustanida, ka jingina a jikin wani abu ko ka jingina wani abu a jikinka. Yace tace ni na jinginar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kirjina, aw qala ila hijri, ko akan cinyata, aw qalat ila hijri, ko tace akan cinyata. Fada'a bi tastin liyabula fihi thumma bala fama'at. Tace ina riƙe da shi, ina rungume da shi, sai ce a kawo masa tasa zai yi fitsari. Malam ba zai iya tashi ya je ban ɗaki fitsari ba, bawali ba zai tashi ya je ba, ya nuna alamar cewa yana jin fitsari. Ya sa aka kawo masa irin kwano haka ko wani mazubi, liyabula, dan ya yi bawali. Fitsarin ƙarshe da annabi ya yi kenan. Abu na ƙarshe da zaka iya cewa annabi ya yi a rayuwarsa na bawali ko bayan gida shine wannan bawali da ya yi a hannun Aisha. Ta ce aka kawo wannan kwano, annabi ya yi bawali, yana yin bawalin nan Allah ya ɗauki ransa. Wannan shine fitsarin ƙarshe da manzo Allah ya yi, shine sun babala famata. Sai hadisin Bukhari da Muslim. Wannan yana nuna cewa ita ma na Aisha din Allah ya zaɓe ta a matsayinta na ƙaramar matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Gashi kuma yadda Allah ya girmama ta, ya bata mutuwar Annabi a hannunta. Da dama ya yi ta neman izinin a kai shi a yi masa jinya a ɗakin ita Aisha din. A lokacin da zazzaɓi ya yi tsanani yana tambaya: aina ana gadan, aina ana gadan, a ina nake gobe, a ina nake gobe, a ɗakin wa nake a cikin matana, a ɗakin wa nake? Ana gaya masa, ashe neman ɗakin Aisha yake. Da ƙarshe ya ce yana neman su ba da dama a kai shi ɗakin Aisha a yi masa jinya a can. Ya ku yan uwana musulmi, ina so ku lura da wannan mashhad ɗin. Idan manzon Allah da kansa da matsayinsa da darajarsa Allah ya jarabe shi da ciwo, cuta, yana wahala haka, to ya ni da kai? Dole ne Allah ya jarabe mu. Bai kamata dan Allah ya ɗora mana ciwo mu ji cewa Allah ya zalunce mu ba fa. Ciwon nan kankaran zunubi ne. To in Allah ya barka da lafiya kuma kaga sai ka gode wa Allah. Amma ya zo a riwaya, za mu zo mu karanta da ku a nan. Wallahi bokiti bokiti ake ɗiba ana watsa annabi. Bokiti yanda ka san ana zubawa ƙasa za a yi mata kwaɓa, ake zuba mata ruwa, ko wallahi haka ake zuba manzon Allah saboda bala'in zazzaɓi. A gan shi aka ce yanzu ya manzon Allah kana yin zazzaɓi mai zafi haka? Yace eh. Innaka latu'aku, yanzu kana irin wannan zazzaɓi? Yace u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ni zazzaɓi na na mutum biyu ake ninka mu, zazzaɓi na na mutum biyu ne, irin yadda wani da wani zai sai haɗa mun na mutum biyu a ninka mu. Ka tuna ciwon da zai kai mutum ya miƙe kafa sai take ta ma bari iya yi ba, tagumi, wahala, wani lokacin kuma a lulluɓe shi saboda jikin ya yi zafi, ruwa wallahi sai dai ta fara mai ruwa ya jike sharkaf, wai idan ya ji sanyi, dan ya ji mai sanyi. Kai, a wata riwayar aka ce akwai lokacin da aka ɗebi guga ko kwano ko mazubi guda 7 ana zuba masa. In an zuba ya ɗan yi sai ya ce a ƙara masa, ya ɗan ji sanyi sai ce a daɗa ƙara mun ruwan nan. Allah zai iya cire mai ciwon, in Allah ya ga dama zai iya ɗaukar ransa bai komai ba, amma sai da ya jarrabe shi da wannan ciwon. Wannan farkon jinya ma kenan. Idan aka watsa mai ruwa, aka watsa masa ruwa ya dan samu ƙarfi, sai ce a kai ni zan yi sallah, a kai ni zan yi sallah. Wallahi malam sai ya fitar da shi ya je sallah haka. Akwai lokacin da zai zo yana yin sallar, shi yana liman din yana zaune, mamun suna tsaye.
Iya zaune, dan bare iya yin sallah a tsaye ba, a zaune yake yana Abubakar yana ladanci, dan muryarsa ma ba a ji, daman magana a ji karatunsa ma bata taso ba. Allahu akbar ɗinsa ba a ji, Abubakar ne yake amsawa, shine farkon yin ladanci a duniya, saboda a lokacin annabi yana faɗa ba a ji. Daga baya dai abin ya gagara ma kawai, ba zai ma iya yi ba kawai. Aka ce Abubakar bismillah. Manzo Allah ya ce a je a gaya Abubakar mutane sallah. A gidansa lokacin za a zo za a fita sallar bara ta yi ba, ya kira Aisha da matansa a gabansa, ya ce ke muri Abubakar falyusalli bin nas, je ki umarci Abubakar ki ce yayi mutane sallah. Annabi ne ya bashi wannan dokar, ya ce ka je ka ce, ki je ki ce yayi sallah. Har lokacin Nana Aisha take cewa ai Abubakar yana da rauni, shi in ya zo ya wuce sallah kuka yake ta yi, duk sallar sai ta yi ya ta kuka a cikin sallarsa, ka ce wa Umar ya yi mana. Manzon Allah yake cewa na ce miki ki ce Abubakar ya yi sallah. Haka suke ce ya faɗa ta faɗa, dan dai ta ita ma ta nuna lallai matsayin babanta mahaifinta. Kuma wannan yana nuna cewa lallai annabi shi ya naɗa Abubakar. Ko anguwa ya je baya na Abubakar ke mutane limanci. Haka sai na Abubakar yake wuce yau mutane sallan nan ba daɗi, jikin sahabbai wato duk ya yi sanyi, ce yanzu ciwon ya kai ga annabi baya iya fita sallah. Akwai riwayar da ta zo ta Imam Bukhari daga Aisha in take cewa an ɗauki ran manzon Allah bai na sahari wa nahari, tsakanin wato haɓata da ƙirjina nan gurin, yan tana rungume da shi a riƙe haka saman ƙirjinta haka. Ta ce a lokacin aka ɗauki ran annabi alaihi salatu wassalam. Wannan su ne wasu kaɗan daga cikin hadisai da Imamu Tirmidhi ya kawo, suna nan da yawa ba mu kammala su ba, zuwa wani sati za mu kammala. Da yana cike da bayani ne akan yaya wafatin annabi ya kasance. Akwai hadisi mai tsawo da za mu zo mu karanta da sauran hadisai. Muna fatan Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa, Allah ya ba mu ikon ɗaukan izina da wa'aztuwa a rayuwarmu, da abin da muke ji kuma ya ba mu ikon aikatawa, abubuwan da muke na kuskure kuma muna neman Allah kada ya ɗauki ranmu face ya azurta mu da tuba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.